Da masu bin sa har zuwa a ranar sakamako. Ban yi niyyar cewa komai a wannan guri ba, amma ya kamata na ce tunda aka ga ya dace a ce, don annabi ina cewa sahibu shay'u a haƙƙu bihi, ma'abocin abu shi ya fi cancanta da wannan abu. To kalma ta farko ita ce kalmar wanda ya jingina da Alƙur'ani, darajarsa, tarakinsa, arzikinsa, ɗaukakarsa, sharafinsa bunƙasa yake har izuwa ranar sakamako. Duk mutumin da ya nemi ƙur'ani, ya san Alƙur'ani, ya kiyaye gwargwadon abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, da wannan gwargwadon wahalar a ranar da tafi kowace rana tsananin talauci, wa huwa yawmul qiyama, ranar da ake neman lada kwatankwacin ƙwayar komayya ka rasa, ranar da uwa da kuka sani wacce take ɗaukan cikin jariri tun daga sati 1 zuwa sati 42, a lahira take gudun wannan jariri. Wacce ta haife shi za ta tsallake ta gudu ta bar shi. Ranar da su jariran suke yin firfira saboda bala'i, wallahi, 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 alfarmar da Allah yake wa hafizin Alƙur'ani a ranar ba ta shi ake ba, alfarma ake masa. Je ka ka bincika, ka laluba, ka duba wanda iba taɓa baka gutsiran goro ko loma ɗaya ta abinci, ka je ka ɗauko shi ku shiga aljanna, in ji Allah. Wannan alfarma ta Alƙur'ani za ku yi mamaki. Wallahi azim, wallahi azim, ban gaji komai a wajen Salihu ba wanda ya haife ni, illa ilimi. Mahaifina ya rasu da ₦50 a cikin aljihunsa, ita ce kuɗinsa. Amma yau an wayi gari darajar Alƙur'ani ta sa gidan nasa ya burin ƙasa, har duniya tana cin amfanin gidansa, jingina da Alƙur'ani. Shi wannan Alƙur'anin da kuke ganinsa shi ne Annabi Muhammadu, kuma Annabi Muhammadu shi ne Alƙur'ani. Wallahi, wallahi, wallahi. Gaba ɗayanmu nan idan muka tashi muka tura 'ya'yanmu makarantu, duk wanda ya ɗauki fanni na science and technology ya fifita a cikin abokanansa ko? To in ka tafi nemansa a hannun hagu, littafin Allah shi ke ɗauke da abin da ake kira ilimin kimiyya. Wani bature ya rubuta wani littafi mai suna The Unchallengeable Miracle of the Quran. Wato wani littafi ne wanda yake nuni duk abin da bature ya zo ya ce ma na gano, na gano, Wani abu ɓoyayye, sai ƙur'ani ya ruguza fahimtarsa, sai ce shi wannan littafin ka gano yanzu. To tuni Allah ya ba wa Annabi Muhammadu labarin wannan kimiyya. Bari ku ji wani abu. A cikin Alƙur'anin ne fa Ubangiji ya ce wal arda wada'aha lil anam. Ƙasan nan an shimfiɗa ta dan talikai masu rayuwa a cikinta. Sai ce fiya fakihatu wan nakhlu zatal akmam wal habbu zul asfi war rayhan. Sai ce me? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba. Ƙasa an shimfiɗa ta dan ku. Ƙur'ani ya gaya maka. Duk inda zaka tafi sai ce wannan ƙasa an shimfiɗa ta ne dan kai. Ana nufin abin da ke ƙarƙashin ta da abin da ƙasar za ta tsiro, duk an yi shi ne don ku. Sai ce fiya fakihatu wan nakhlu zatal akmam. A cikin ta akwai kayan marmari. Wan nakhlu zatal akmam. Da itatuwa ma'abota kwansanni kamar dabino. Sai ce wal habbu zul asfi war rayhan. Ku ji fa, sai ya ce da ƙwayoyi ma'abota zanganniya ko ƙaiƙayi. Zul asfi sai ce war rayhan. Da ganyen da ake ɗaukan ƙanshi. To in ka tsaya a nan gurin kaɗai, aka buɗe maka nan kaɗai, to ya ishe ka. Wallahi duk wanda ya nemi ilimin Alƙur'ani, in kana neman ahalin Ubangiji a doron ƙasa, to su ne makarantar Ƙur'ani. Kar ku yarda a bi ku, a ɗara muku, a huce ku a Ƙur'ani. Duk wanda ya bari aka ɗare shi a Ƙur'ani, to ya yi asara. Kuma in Allah ya makala maka shi, baka ji ba duk littattafan da suka gabata, inna haza la fi suhufil ula, ya ce me? Suhufi Ibrahim wa Musa. Ashe duk annaba da kake jin labarin su, an tattare littattafan da Allah ya ba su 313, su ne adal mursalin. Sai ya ce inna haza, hukunci da tarbiyya da ilimi da technology. Sai ce lafi suhufin ula. Ina cikin littattafai wannan ƙur'anin, ina cikin littattafai na ina ma'abu annabawan farko. Sai ce ka Ibrahim wa Musa, suhufi Ibrahim wa Musa, littattafan da aka ba wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa. To ‘yan uwa, ƙur'ani ne ya fito da ilimi. Akwai wani ilimi, ko da yake akwai wasu ilimai da za ka ji an ce wannan neurologist ne, wato likitan ƙwaƙwalwa. Kun gane ko? Sai ƙur'ani ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum fa yu'khazu bin nawasi wal aqdam. In bincike za ka yi a ƙwaƙwalwar, ɗauki iya wannan ayar kawai ka santa. Ka samu neurologist a cikin ƙur'ani. In ka ce embryology, ilimin sanin rayuwar jariri, ƙur'ani ya zo da shi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alqatin summa min mudghatin, tace mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Wannan ayar ita ce ta embryology, embryologist. Idan gani ne na wajen likitancin gani, gynecology and gynecologist. Lillahi mulku samawati wal ard ya khluqu ma yasha. Sai ce ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Ga inda za ka yi bincike na me? Gynecology. Kun ji fa kimiyya.
Akwai adenology or endocrinology, ilimi na sanin waɗansu ƙwansanni da jakunkuna a cikin jikin ɗan adam. Akwai ayar shi ake kira adenology or endocrinology, ilimi na kimiyyar sanin halittu ƙanana. An kiyaye? Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan fafataqnahuma, sai ce waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy afala yu'minun. Wannan ayar ita take bayani akan nau'i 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 na sinadaran ruwaye wanda suke a duniya da cikin jikinka. Cikin jikinka nau'in ruwa da jakunkunan da Allah ya ajiye ruwa sun kai aƙalla miliyan 60 sau miliyan 60. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shine adnology ko endocrinology. To da abin da za ku yi na kimiyya, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana so ka firgita mazaje a duniya, to ka ɗauki Ƙur'ani. Kar ka yarda ka fita daga cikin littafin Allah. Shi Ƙur'ani uwa ne, uba ne, jagora ne. Irin wannan karatuttukan da nake gaya muku, me yasa na fahimce su? Rashin bacci, bincike. Yau an wayi gari ni Nura Salihu Adam ina da abokanai professors, wallahi sun fi mutum 50, wanda nema suke zuwa suke su nemi ganawa da ni ba don komai ba akan kimiyyar Alƙur'ani, kimiyya ta ilimin Alƙur'ani da shi duniya take ji, ba Najeriya ba. Wallahi na fi ƙarfin Najeriya. Wallahi, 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 wallahi da Alƙur'ani na keta mazaje. Kuma da irin wannan karatun da kuke gani, shi muka fito da shi. Wani malamin kimiyya da ake kiransa Robert Hooke, ɗan ƙasar Ingila, ya buga wani littafi mai suna Micrography a 1665. Shi ne ake kiran shi wannan Robert Hooke ɗin Father of Science, wato wanda ya fi kowa sanin tubalin halitta ta duniya. Kowane abu da ka gani akwai tubalin gininsa da ya tsere da shi. Amma da Ƙur'ani shi a 1665 ya gano ma cells ɗin, shi ake kira cell biology. Cell biology. An kiyaye? Sai Ƙur'ani ya ce shekara shi ya binciken sa yanzu 100 shekara 300 ne da 50 da wani abu. Amma sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala mu ya nuna mana Alƙur'ani ai shi ya zo da cell biology. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum ashhadahum ala anfusihim. Sai ce me? Alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidina an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Sadaqallahu al-azim. Wannan ayar ita ta fito da cell biology, ilimi na tubalin halitta, Alƙur'ani. Ibn Abbas da ya ce akhrajahu Allahu zurriyata Adama min zahrihi ka hay'ati zurrati wa hiya fi azam min al-ma'i. Da ya tashi fassara ayar zai ce akhrajahu Allahu zurriyata Adama min zahrihi ka hay'ati zurrati. Allah ya fitar da 'ya'yan Adamu a gadon bayan Adamu kwatankwacin ƙwayar komayya, shine sai. Kun ji Ibn Abbas shekara 1440 ya ba da labarin wani cell da ake kiransa amoeba. Wa hiya fi azam min al-ma'i. Kai ka ce Kamar wata ƙazanta a cikin ruwa. Wato da za ka ɗauki ruwa pure water ka duba, in mara kyau ne sai ga akwai wasu 'yan wasa da suke yawo a ciki ko? To ya ce wa hiya fi azam min al-ma'i. Haka Allah ya fitar da zuriyar Annabi Adamu a cikin jikin Adamu, ni da kai, duk wanda zai taka doron duniyar nan, wallahi irin wannan ƙwaya aka fitar da shi. Ita ce amoeba. In aka ce ma amoeba, mai amoeba? Cell ne. Wanda ya karanci biology ya san amoeba and paramecium. Alƙur'ani shi ya fito da ita, ga hadisi ya zo ya jaddada ta. Me ake nufi? In aka ce ma yanzu da zan tambaye mutane in ce mecece, me ake kira da amoeba? Sai ce ai wata halitta ce kawai. Abin da zaka ce gwiba, guba, gwiba. Wai san gwiba? Gwiba ta ruwa, dattin ruwa kawai shi ne amoeba. Kun ji hasken Alƙur'ani, kun ji darajar Alƙur'ani. Koya ma ibada, ya koya ma sana'a, ya koya ma wayo da dabara. Mai yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Ko ba ka ba ne? Mai yu'tal hikmata, wanda aka bawa ilimi, wa huwa hikima, faqad utiya khairan kathira, wa huwa alquran. Wallahi shine alqur'ani. Malam ya ce qur'ani ina sa nutsuwa, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Da muka shigo zuciya muka fara fatattaka ta, kaga qur'ani ya ce in kana so ka san cardiologist, ilimin sanin gudan zuciya, to wannan za ka ɗauka. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Duk inda ka ji Allah ya faɗi wata gaba, can da ya tashi ba haɗawa ya rakwacam ya ce subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Allah sa gama lafiya.
Subhanallah. Wallahi ina rantsi muku da Allah, abin da kuka ji ina yi wallahi hasken alƙur'ani. Ni ko na san a yanzu ba wanda bai sha'awa haka. Mutum zai ce da ma shi ne. Haɗa idan ka bacci ka nutsa cikin alƙur'ani ka ga abin da zai ba, wallahi azim. Mazaje da suka zama mazaje suke da faɗin kai, wallahi haɗawa irin wannan lancin sai a haɗa mun mutum duk. Ni nan ba su sanni ba, na Kano ba su sanni ba, wallahi Kano ba a sanni ba, sai na fita waje aka sani. Wani profesa ne a jami'ar Bayero ya je za a yi wani taro, da za a yi taron sai wata gidan TV suka sani, sai ce yau ba taro, mu tsaya mu kalli wannan mutum ne awa 2 a gurin. Wallahi wani yake gaya mu mafi yawan sai da suka yi kwalla a lokacin sama da mutum 3,000 ne suka halarci wannan gurin. Suke cewa mu 'yan Kano a ce wannan bawan Allah mun bari ƙasashe garuruwan waje su ne suka san martabarsa. Allah ya yi mana ni'ima mun ƙyale ta. Dole ya haɗo delegate suka zo wajena, muka yi maganganu da su a kan hasken alkur'ani. Ƙungiya ta daraktocin Kano a kan wannan abin da kuka yi, wallahi sai da suka zo neman haɗin kai da ni, wanda suke ci a yanzu. Ƙur'ani ya ban abin da ba wani wanda ya isa ya bani.
Ya tsare mun kai.
To wannan karatun da nake gaya muku, ku ɗauka yanzu kuka fara, yanzu kuka fara. Ku ɗauka alƙur'anin nan hanyoyi ne masu yawa, kada in cika ku da bayanai. A ɗauki tsoron Allah, mu zama masu tsafta, mu kula da kanmu. Magana ta ƙarshe zan yi muku, duk wanda bai bin uwarsa da ubansa ɗan wuta ne. Anashkura li Waliwalidayya, Allah bai sa kowa a tsakiya ba. Ku gode min, in ji Allah. Sai ce ku gode wa iyayenku. Wanda duk ya gode wa Allah bai gode wa uwarsa da ubansa ba, to Allah ya tarkato wannan godiyar ya watsa masa ita, bai bukatarta. Yadda za ka gode wa uwarka da ubanka, ba ka zo baya ka ji ana maganganu kana rigima da su ba. Tsaya ka bi su, ba su ci, ba su sha, yi musu sutura, dinga wanke su, duk abin da ya faru a kansu tsabtace su. Suratul Bakara da kuke kira, kuke ganinta, Suratul Bakara labarin wata saniya ce da Allah ya bayar. Libarran liwalidai, yaro ne wanda ki biyayya ga mahaifiyarsa, Allah ya mallaka masa saniya wacce bata wuce dirhami 6 ba, aka sai da ita da zinare cikin fatata. Shine Suratul Baqara. Labari ne na saurayi mai biyayya ga mahaifansa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda duk ya gurguce wa hanyar bin yayi yake abin da babansa da babansa ransu zai ɓaci, ransu ya ɓaci. To na farko dama shi wannan tun daga duniya a lalace, Alƙur'ani dai shi ya faɗa, ana shukuru li wal walidai, gode mun ka gode wa iyayenka. Da iyalan kaɗai na san na ɗauki wata 'yar bulala. Ran faɗa muku. To bulalar da na bayar ta buɗewar ƙwaƙwalwa ce. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai saba wa iyaye da ɓata musu rai, ya kwana a masallaci, ya ta ziyarar makarantu, ya ta waye, ce wallahi ɗan wuta ne. Wanda hanyarsa take gilu-gilu a addini, in dai ya kankame iyayensa, ita wallahi ɗan aljanna ne. Saboda me? Baka taɓa bin iyayenka ba, wallahi sai maƙotanka, ƴan uwanka, abokananka sun gane kana bin iyayenka. Sai sun gane, mala'iku da suke cewa wani fa ina bin iyayensa, ko baki ne shi, Allah ya haskaka fuskarsa wallahi fiye da lu'i-lu'i. Haskensa ba za ta, hasken wannan fuskarsa ba za ta dashe ba. To mazaje, a ɗebo wa iyaye ruwa, maza maza a je a ci gaba da yi wa iyaye wanki, maza maza a dinga musu shara. In kana yin tuwo a gidanka, maza maza ringa dafawa da kanka. Kar ka yarda uwarka tana wanki, ka ƙyale ta ta wanki bayan ka kai. Kana so Allah ya ƙona ka? To da wannan kalmar nake cewa in kunne ya ji, in kunne ya ji. To da wannan kalmar zan ce alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.